A ƙasashe daban-daban a ciki da wajen Afirka, kuma wannan ya taimaka wajen ɗaga darajar su a idanun duniya da kuma samun lambobin girma daban-daban. Janar Akinjobi, wanda ya samu wakilcin Manjo Janar Zakari Abubakar, ya gargaɗi sojojin da su kauce wa nuna halin rashin da'a a ƙasar da za su tafi saboda kare kima da martabar Najeriya. Wani yaro ya game da ajalinsa bayan da wata motar da mai ɗauke da man fetur ta kama da wuta akan babbar hanyar Legas zuwa Abeokuta. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta tabbatar da faruwar lamarin a yau. Tana mai cewa tankar na ɗauke ne da litar mai 45,000 kafin ya tsiyaye abin da ke cikinta a kan titin. Rahotanni sun tabbatar da cewa an samu nasarar kashe wutar, sai dai kuma ana ci gaba da yunkurin rage cunkoson da ya haifar a yankin domin ba da damar samun sauƙin wucewa. Kazalika, hukumar ta nuna alhininta game da mutuwar yaron mai shekaru 15 a duniya, wanda aka bayyana sunansa da Oluwato Bilawal, a yayin ibtila'in wanda ya sanadin ƙone shaguna akalla guda 42. Kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilai ta ƙasa kan matatan mai ya yi sammacin ƙaramin ministan albarkatun mai na ƙasa Timipre Sylva da kuma shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC Mele Kyari da sauran shugabanni a wannan ɓangare. Kwamitin, wanda ya Allah wade da shakulatin bangaro da waɗanda aka gayyata suka nuna akan gayyatar da aka yi musu a lokuta daban-daban, ya yi barazanar yin amfani da ƙarfin ikon majalisar a kansu. A yayin wani taron manema labarai a Abuja, shugaban kwamitin Mr. Ganiyu Johnson ya ci kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya kafa kwamiti domin ya yi bincike kan hakikanin kuɗin aikin gyaran matatan man ƙasar nan da abubuwan da ake buƙata domin farfado da su su dawo aiki yadda ya kamata. Ya kara da cewa an dora kwamitin alhakin gano ainihin gaskiyar halin da matatan ke ciki domin ɗaukar mataki na gaba. To a yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen gudanar da zaɓen shugaban kasa, wasu masu zanga-zanga sun yi dafifi a gaban ofishin tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan a Abuja, suna neman ya sake tsayawa takarar neman shugabancin ƙasar nan a zaɓen shekarar 2023. Mutanen, waɗanda suka ce 'ya'yan wata ƙungiya ce ta matasa, sun isa ofishin ne ɗauke da saƙonni bisa takardu da ke kira ga tsohon shugaban ya fito ya tsaya takara. Wasu takardun na ɗauke da hotunan Jonathan, inda suke cewa sai Goodluck Jonathan ya tsaya takara, muna buƙatar ka ceto Najeriya. Kakakin ƙungiyar Mayo Samuel, wanda shine ya kafa ƙungiyar Youth Compatriots, ya ce waɗanda suka ce a miƙa musu mulki a shekarar 2015 cewa za su gyara ƙasar nan sun yaudari in Najeriya. Da yake jawabi ga masu zanga-zangar, tsohon shugaban ƙasar Jonathan ya bayyana farin cikinsa cewa yanzu matasa na shiga harkokin siyasa a dama da su, sai dai da yake kaucewa ba da amsa ta ƙarshe ga matasan, Goodluck ya ƙarfafa musu gwiwa da su yi amfani da damar gangamin Not Too Young to Run domin tsayawa takara a dukkanin matakai da suke muradi yayin zaɓen da ke tafi. To a nan kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC za ta kashe akalla naira biliyan 239 da ɗoriya wajen siyan kayayyakin zaɓe da motoci da za a yi amfani da su yayin babban zaɓen shekarar 2023. Hukumar ta INEC ta bayyana hakan ne ta kundin tsare-tsarenta game da babban zaɓe na 2023 a birnin tarayya Abuja a jiya Alhamis. Hukumar ta ce naira biliyan 239.2 na wakiltar kaso 78.44 na kasafinta, wanda ya kai naira biliyan 305, inda za a kashe kuɗaɗen ne a wurare 10 wanda suka haɗar da samar da takardun kaɗa ƙuri'a da motocin zirga-zirga, sai akwatunan zaɓe da kuma kuɗaɗen alawus-alawus na ma'aikatan wucin gadi da dai sauransu. Har ila yau, a cikin kasafin da aka kiyasta, hukumar ta ware naira biliyan 27.1 a matsayin koda za a kasance ko ta kwana a zaɓukan da ke tafi. To madalla, kuna da sauraron labaran na ƙasa da na ƙetaren ne kai tsaye daga nan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1 tashar Hausa Zalla.
Haka zalika, mai sauraro na da damar wallafa ra'ayinsa kan labaran da muke kama ku kai tsaye ta shafukan na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma dandalin na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. To yanzu kuwa za mu bar gida Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Tsohon shugaban ƙasar Kenya Mwai Kibaki ya mutu yana da shekaru 90 a duniya. Shugaba Uhuru Kenyatta ne na ƙasar shine sanar da mutuwar tsohon shugaban ƙasar a yau cikin wata sanarwa da aka fitar, inda ya bayyana mutuwar a matsayin ranar baƙin ciki a ƙasar, yana mai bayyana marigayin a matsayin shugaba na gari. Mr. Kibaki ne shugaban ƙasar na uku tun bayan da ƙasar ta sami 'yancin kai daga Birtaniya a shekarar 1963, wanda kuma ya mulki ƙasar tun daga shekarar 2002 zuwa 2013. Shugaba Uhuru Kenyatta ya aina zama makoki na kwanaki a faɗin ƙasar har zuwa ranar da za a binne tsohon shugaban ƙasar. Ya kuma ce za a ba wa tsohon shugaba Kibaki dukkanin karramawar da tsohon shugaban ƙasa ya kamata ya samu bayan mutuwarsa. To a sauran sassan duniya kuwa, dakarun Rasha sun ƙwace ƙauyuka 40 a gabashin Ukraine a ranar Alhamis. Sai dai shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce hakan da kuma sauran hare-haren na wucin gadi ne kawai. Zelensky ya ƙara da cewa za su iya kawo cikas ga al'amura wanda kuma zai kasance ya zo a lokacin da masu mamayar za su bar Ukraine. Har ila yau, a cewar Bankin Duniya, adadin kadarori da gine-gine da aka lalata sanadiyar mamayar ta Rasha ta yi wa Ukraine ya kai darajar dala biliyan 60. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin Ukraine ya shiga tarihin take hakkin fararen hula mafi muni a duniya, yayin da majalisar ke bincike kan ƙasashe sama da 300 da aka yi ba bisa game da kisan da aka yi ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce matsakaicin farashin iskar gas ya ƙaru da kashi 83.62 bisa ɗari daga naira 2,057 da kwabo 71 watan Maris ɗin shekarar 2021. Hukumar ta NBS ta ce rahoton da aka fitar kan farashin man fetur ko iskar gas na watan Maris na shekarar 2022 ya nuna cewa matsakaicin farashin cika tukunyar gas mai nauyin kilo 5 na iskar gas ya tsaya akan naira 3,778 da kwabo 30 a watan Maris na 2022 daga naira 3,708 da kwabo 58 da aka sama watan Fabrairu na 2022, wanda ya nuna karuwa na kashi 1.88 a wata-wata. Bisa ƙididdigar bayanan da aka yi, an samu mafi girman matsakaicin farashi na cika tukunyar gas mai nauyin kilogram 5 a Ekiti kan naira 4,200, sai Niger akan naira 4,163 da kwabo 33, sai Imo akan naira 4,150. Bugu da ƙari, farashin da aka yi nazari a matakin shiya-shiya ya nuna cewa matsakaicin farashin tukunyar gas mai nauyin kilogram 5 ya fi tsada a kudu maso gabas naira 3,992 da kwabo 56, sai kudu maso yamma akan naira 3,900 da kwabo 55, sai kudu maso kudu akan naira 3,877, yayin da arewa maso gabas matsakaicin farashin ya tsaya akan naira 3,419 da kwabo 37.
Za ku saurari labarin wasanni.
Fitaccen mai goyon bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Sir Lewis Hamilton da tauraruwar tennis Serena Williams sun shiga sahun masu neman karɓe ragamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Rahotanni sun bayyana cewa Hamilton da Serena sun kadari aniyar ba da miliyoyin fam na kuɗi domin mallakar ƙungiyar da ke buga gasar Premier. A cewar jaridar Sky News, ta yi iƙirarin cewa mutanen guda biyu sun shirya ba da fam miliyan 100 kowannensu domin karɓar ƙungiyar.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To.
Da Allah, sashen masana yanayi ya bayyana cewa daren yau Kanon Dabo zai kasance cikin washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius 25, sai Butun Bala da ke Gombe da zai kasance cikin gajimare da cida akan ma'aunin Celsius 17, yayin da birnin tarayya Abuja da zai kasance cikin cida akan ma'aunin Celsius 21. Yanayi a Asaba da ke jihar Delta zai kasance cikin gajimare jifa-jifa akan ma'aunin Celsius 23, sai Owerri da ke jihar Imo da zai kasance cikin gajimare jifa-jifa akan mataki na 23, yayin da Ikijan jihar Lagos zai kasance cikin cida akan ma'aunin Celsius 25. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Luanda da ke ƙasar Angola da kuma Bujumbura da ke ƙasar Burundi dukkaninsu za su kasance cikin gajimare da cida akan ma'aunin Celsius 26 da kuma 29. To duka-duka abin da ya sauwaka kenan cikin labaran na ƙasa da na ƙetare, sai kuma maimacin kanan su. Manta tun da farko kun ji cewar wani yaro ya game da ajalinsa inda shaguna suka ƙone sanadiyar fashewar wata tankar mai a jihar Legas. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ware naira biliyan 239 domin siyan kayan aikin babban zaɓen shekarar 2023. Masu zanga-zanga sun yi tsinke a ofishin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, inda suke buƙatar ya tsaya takara a zaɓe mai zuwa. Daga ƙetare kun ji cewar tsohon shugaban ƙasar Kenya Kibaki ya mutu yana da shekaru 90 a duniya. To kar magana ma a yau Juma'a cewa yake domin rana ɗaya ba a ƙin guzuri. A madadin editan labaran Doris Izan, sai kuma waɗanda suka dafa, Nura Haruna Modi da Jamila Suji Adam. Khadija Abdullahi Haya ta sarrafa na'ura, sai ni da na karanta, Maryam Mustapha Dodo, na ke cewa mahuta lafiya.